Abin da ya kamata a yi wa adawa, manya-manyan ayyukan da aka ɗauko wa arewacin Najeriya su ne a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari, amma kuma aka ƙyale ba su je duk inda ake so su je ba. Kaga akwai batun nan na harkar Ajaokuta, ma'aikatar sarrafa ƙarafa ta Ajaokuta. Akwai yarjejeniya da aka ƙulla tsakanin Najeriya da Rasha a wannan lokacin cewar Rasha za ta zo ta ɗabbaka wannan wuri. Wannan wuri a arewa yake. Matsawar ya samu damar tabbatuwa, 'yan arewa ba ƙaramin alfanunsa za su ci ba.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasan mu zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Eh, shawarar da zan ba wa masu amfani da kafafen sada zumunta shine mutum ya tabbata abubuwan da ya wallafa suna da sahihanci, saboda gudun ɓacin faɗuwar rana nake so in ce. Duba da ga wasu suna wallafa abin da ba su da sahihancin shi, wani abin za ka ga mutum ya sa bai da ma tabbas a kan shi. To gaɓar da muka koro a yanzu, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ƙare a Najeriya, an fuskanci irin waɗannan ƙalubale da dama. Akwai waɗanda mun san sun shiga hannu sakamakon irin abubuwan da suka ringa wallafawa. To wannan gwamnatin ta zo a yanzu, gaskiya a jawaban da muka ji shi kakakin shugaban ƙasa Dele Alake ya faɗa cewar ba za su juri faɗan abubuwan da ba haka suke ba wa ita kanta gwamnati, saboda a waccan gwamnatin an yi ƙorafin cewar fitar da abubuwa na rashin alkhairan gwamnatin na ɗaya daga cikin abin da ya saka gaba ɗaya gwamnatin ta yi baƙin jini wurin al'umma, kuma har su tafi babu takamaimai abin da zaka ga al'umma sun nuna sun ce abu kaza gwamnatin ce ta yi na alkhairi, sai dai na sharri. Duba da zaka ga kafar sada zumunta ce ta taka rawa, duk abin da kaga an wallafa a zamanin gwamnatin mulkin Muhammadu Buhari zaka tarar ba wai wani abu ne cewa ya yi aiki kaza ba, kuma an yin. Ko da a nan jihar Kano in ka duba akwai aikace-aikace da dama wanda zaka ga shugaban Muhammadu Buhari ya yi su, amma kuma kasancewar mutane ba su fiye damuwa da a ɗauko abin da ake ganin zai ciyar da al'umma gaba ba a wallafa a ce gwamnatin ce ta yi, ta ƙare ne har aka yi ta a gama da al'umma suna faɗan ba a yi ba, kuma su ma waɗanda ya kamata su nuna an yin ba su iya ma iya cewar ba da bayanan cewar an yin a duk lokacin da ake buƙata ba.
Ana dab da zaɓe an ga wasu rubutuka da kai, wasu na fassara cewa kamar ka so ka shiga a dama da kai ne a siyasa. Wai menene ya faru?
To kamar me da me?
Wasu sun alaƙanta rubutukanka kamar da kana magana ne da ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma na wannan lokaci na ƙaramar hukumarka.
Eh to ka san kowa da yanayin fahimtarsa, kowa da yanayin yanda yake kallon abu idan ya taso. A lokacin harkokin zaɓe akwai abubuwa da dama da suka dinga faruwa. Al'umma sukan buƙaci sanin ƙarin haske dangane da yanayin wasu abubuwa. Ina ganin idan da wani abu da za a iya cewa na wallafa da ya shafi harkar siyasa, sai dai in wani labari ne ya faru, a misali ko an yi wani taro haka, an ce kaza, an ce kaza, kuma kowane ɓangare ma muna ba su daidai gwargwado haƙƙinsu. In nan sun yi za ka ce nan sun yi, in nan sun yi za ka ce, amma babu wani ɓangare da muka karkata.
Wasu suna cewa kamar kun yi adawa da ɗan majalisar ku na wannan lokaci.
Eh, a lokacin shi ɗan majalisarmu na tarayya wanda ya tafi, adawar da aka yi da tsakanin shi ne da al'umma. To kasancewar ka san idan mutum yana siyasa akwai abubuwan da yake ganin ko da a aikinka na jarida zai ga kaman ka taka rawa na yin adawa da shi, wannan kuma ba haka lissafin yake ba. Ya yi abin da ya kamata al'umma su sani ne sun sani, bai yi ba abin da ya kamata ya yi al'umma sun sani. Kuma ɗan matsalar da aka samu a wannan lokaci, ka san dole in ka fito daga yanki akwai matsalolin da dole sai ka fi waɗanda ba sa wannan yankin sani. Lamura sun taso na kaza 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 kaza, akwai abin da ko ya ya fita za a zargi kai ne kai ko da ba kai ne kai ba, tunda akwai abubuwa na siyasa da suka faru da shi. To wasu abubuwan bayan fitarsa a kafafen sada zumunta da aka ga sun yi nisa, sai aka duba kaman ni na fitar da su, wanda kuma ba haka lissafin yake ba a wannan lokaci. To an dai kai ruwa rana har kuma daga baya magana ta zo ta tashi ta mutu ma.
Da za ka samu dama, me za ka sauya a mu'amalar mutanen Arewa a Facebook?
Eh, abin da zan ba wa 'yan arewa shawara shine ya kamata a yanzu kowa hankalinsa ya dawo jikinsa. Abin da ya kamata a yi wa adawa.
Manya-manyan ayyukan da aka ɗauko wa arewacin Najeriya su ne a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari, amma kuma aka ƙyale ba su je duk inda ake so su je ba. Kaga akwai batun nan na harkar Ajaokuta, ma'aikatar sarrafa ƙarafa ta Ajaokuta. Akwai yarjejeniya da aka ƙulla tsakanin Najeriya da Rasha a wannan lokacin cewar Rasha za ta zo ta ɗabbaka wannan wuri. Wannan wuri a arewa yake. Matsawar ya samu damar tabbatuwa, 'yan arewa ba ƙaramin alfanunsa za su ci ba. Ga batun wannan wurin wuta na Mambila da aka zo shi ma aka yi ta kai ruwa rana a kai, har bincike ya gano cewar ma wurin babu abin da aka yi. Ga batun layukan dogon nan da aka ɗauko wa arewa. Ya kamata a ce idan za a yi adawa, to a yanzu waɗannan ya zama na irinsu za mu sa a gaba. Ga batun harkar man fetur ɗin nan ma da aka fara haƙa a jihohin Gombe da Bauchi. Ga hanyoyin nan da suka taso wasu daga Yobe zuwa nan arewacin ƙasa, wato arewa maso yamma. Ga kuma titin da ya taso daga Abuja ya taho Kaduna ya dire a nan jihar Kano. Ga kuma layukan dogo ma irin wanda ya tashi daga nan Kano ya bi ta Jigawa ya ratsa ta Katsina har ya dire a Maraɗin jamhuriyar Nijar. To irin waɗannan abubuwan ya kamata mu yi wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tunin cewar ga alƙawarin da aka yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ka ce idan gwamnatin ka ta zo za ta ɗora a ci gaba. Su ya kamata a ci 'yan arewa kullum mu dinga tunasar da su, saboda a gaɓar da aka taho a yanzu, idan muka bari sai an je an yi nisa a cikin wannan gwamnatin za a fara adawa, 'yan arewa su ce kaza da kaza. To la shakka babu in ba mu yi wasa ba, yadda gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo ta tafi, wanda galibi abubuwan da ake so a ga sun tabbatun wasu ba su tabbatu ba, wasu kuma sun tabbatu. To wannan ɗin ma in aka zo za mu fuskanci abin da ba shi kenan ba. Kuma yanzu in ka kula, gwamnatin wanda suka riga suka kankane ta ba wai al'umma ba ne nan ba. Shi yasa a nan za ka ga waɗanda ya kamata a ce an shiga da su cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, musamman ma mutanenmu na arewa manya waɗanda ake ƙoƙarin a ga an zare su. To irin su muke ganin idan sun shiga gurin za su iya wani kumaji da sunan 'yan arewacin ƙasa, kamar maganar da ake yi ta tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i. Galibi wannan an san yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga wannan tsarin na gwamnatin tarayya a yanzu. Akwai abubuwan da an yi irin su za su iya tashi su ce kaza da kaza, su yi maganar da 'yan arewa suke so su yi a wannan wuri. Amma kuma akwai waɗanda in dai da su za a tafi, waɗanda muka ga yanzu duk su ne aka kankane ko ina da su a 'yan arewan, to babu abin da zai faru. Waɗannan ko me za a yi, ko cinikin arewan za a sai da ita, suna zaune waɗannan ba su ce komai ba. To ya kamata a ce waɗanda muke da su jajirtattu 'yan arewan su ya kamata a sa a gaba.